بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Bayan bismillah Ubangiji sai inna fatahna laka fathan mubina. Inna lalle mu fatahna laka fathan mubina, mun yi maka buɗi buɗi wanda yake mabayyani, mun baka nasara nasara mabayyaniya. Mun yi maka haka ne liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, domin Ubangiji ta'ala ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka, wa ma ta'akhkhar, da abin da ma nan gaba za ka yi yayi jinkiri bai riga ya faru ba na zunubai din, duk Allah zai gafarta su gare ka. Wa yutimma ni'matahu alayk, kuma Ubangiji zai cika ni'imarsa a gare ka. Wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma ya shiryar da kai tafarki wanda yake madaidaici. Wa yansuraka Allahu nasran aziza, kuma Ubangiji zai taimake ka ya baka nasara, nasara wadda take madaukakiya, ba nasara ta kasa ba, nasara ta kololuwa, nasara ta sama, ita ce nasran aziza. To wannan farkon ayoyin kenan. Ubangiji ta'ala yana ba da labarin yayi fatahi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma an yi masa wannan fatahi ne li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Al-Imam Ibn Kathir ya ce wannan yana daga cikin khususiyya din annabi. Ba wani mutum da za a ce an gafarta masa gaba da baya in ba annabi ba. Dukkan hadisai da suke nuna mana falalan aiki, akwai hadisai manzon Allah ya ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Akwai kuma man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya azanci Ramadan yana mai imani yana mai neman lada, Allah zai gafarta masa abin da yake ganin zunubansa. Wanda ya kiyamul layl cikin Ramadan yana mai neman lada yana mai imani, za a gafarta masa abin da ya yi. Sai dai kaji an ce gufir lahu ma taqaddama min dhanbihi, an yafe masa abin da ya wuce, amma ba za a ce wa mata akhara ba. Sai manzon Allah. Manzon Allah ne kadai aka ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Dan Allah ya cika ni'imarsa gare ka kuma ya shirye da kai tafarki madaidaici. Mecece ni'imar da Allah yake cewa zai cika ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ita ce ni'imar musulunci. Ni'imar da Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kaga ne ya ce litim wa yutimma ni'matahu alayk, sai ya ce wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ita ce ni'imar musulunci. Lokacin da wannan aya ta sauka ko lokacin da wannan sura ta sauka gaba ɗaya, a lokacin ni'imar bata riga ta cika din ba, har ma musulmai suna ganin wani kaskanci ya same su, har suna ganin akwai wani rashi tattare da su, amma Allah ce zai cika musu ni'imar kasu da mu. Kun gane ko? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Umar dan Khattab, Allah shi kare ta a gare shi. Umar dan Khattab ke cewa mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na tambaye shi bai bani ansa ba. Aka jima na sake masa tambaya bai bani ansa ba. Karo na uku na sake tambaya sa dai manzon Allah bai bani ansa ba. Yace can sai nace sakilat ummu Umar. Umar kuma Allah wadare dai da abu halin da Umar ke ciki. Yaya nake ta tambayar manzon Allah ya hana ni ansa, kuma dan naci ina ƙara tambayar sa, yanzu wannan ba zai sa in fusatar da shi ba, yanzu wannan ba zai sa mun damuwa ba. Umar dan Khattab ya ce fa harraktu ba'iri thumma taqaddamtu amama an-nas. Yace daga nan gurin sai na ƙyale annabi, sai na zaburar da wato abin da nake haya a kai na raƙumi na dan in je can gaba in yi nesa da inda annabi yake. Wa khashitu an yunzala fiyya alquran, ina tsoron kar wata aya ta sauka a kaina cewa na musguna wa annabi ko na yi wa annabi ba daidai ba, bari in maza in bar wajen kar aya ta sauka ta ja kunne na. Umar ya ce fa ma nashibtu an sami'tu sariqan yasruku, ban daɗe sai inda na yi din ba sai ga wani yana kira da babban murya, Umar kai ina Umar yake? Yana leke yana nema na. Fa qultu, Umar ya ce sai nace laqad khashitu an yakuna nazala fi alquran. Kaga fa dama na ce ina jin tsoron kar Qur'ani ya sauka a kaina, ban san me ya faru ba. Fa ji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na zo wajen manzon Allah.
Fa sallamtu alaihi, sai ne masa sallama. Fa qala, sai manzon Allah ce laqad unzilat alayya al-laylata suratu, ya ce a wannan daren an saukar min da wata sura, lahiya ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams. Wannan surar ita na fi ƙauna a duniya sama da duk abin da rana ke leƙowa ta ganki a duniya. Thumma qara'a inna fatahna laka fathan mubina, sannan sai karanta inna fatahna laka fathan mubina. An fahimta ko? Yanzu mun fahimci saukar wannan sura, manzon Allah ya ƙirga ta a matsayin wata babbar kyauta, cewa ta fi dukkan abin da rana ke leƙowa a kansa a sararin duniyar nan. Idan ka ƙara gaba kaɗan dai cikin Bukhari akwai hadisin Anas dan Malik, shi kuma ya ce inna fatahna laka fatahan mubina, ya ce fatahan mubina ɗin nan al-Hudaybiyya, sulhun da ake na Hudaybiyya shine fatahan mubina din da ake nufi a cikin wannan. An gane ko? Idan ka ƙara gaba a cikin dai Sahih Bukhari dai kuma, ko da yake wannan riwayar Muslim ce zan hikaito mana, a cikin Sahih Bukhari har ma Muslim ya ruwaito, Umar dan Khattab ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi shin ba akan gaskiya muke ba? Kafirai suna kan barna a wajen sulhul Hudaybiyya kenan. Annabi ce ƙwarai mu ne kan gaskiya su suke kan barna. Yace idan an kashe mu waɗanda aka kashe cikin ba suna yan aljanna ba? Sai eh haka ne. Su kuma kafirai in mun kashe su gawocin su ba suna wuta ba? Annabi ce eh. Yace to da haka ne dan me za mu yadda da sulhu mu karɓi gaskanci wurin kafirai? Dan me ba za mu zo ba mu shiga Makka din ko da ƙarfin tsiya har Ubangiji ta Allah ya dora mu akan su? Sai annabi ya ce ni dai na san manzon Allah ne, kuma na san Allah ba zai taɓa kunyata ni ba. Bai kala komai ba kan wannan kalma yake da Umar dan Khattab. Sai Umar dan Khattab ya koma gefe guda yana cikin fushi. Da abin ya dame shi, ka san abu ya dame ka in muka je ka faɗa wani ba za ka ji daɗi ba. Sai ya tashi kuma sai ya nemi Abubakar. Yace wa Abubakar ba akan gaskiya muke ba ne ba? Yace wallahi Umar akan gaskiya muke. Kafirai ba mabaranta ba ne, sai mabaranta ne. Yace to dan me za mu karɓi gaskanci? Yace ai annabi dai manzon Allah ne kuma Allah ba zai kunyata shi ba. Abubakar bai ji lokacin da annabi faɗa Umar wannan maganar ba, amma ya maimaita mishi abin da annabin ya faɗa masa. Yace ba ka imani da shi ne? Na imani da shi. Sai me za ka tsaka bata lokaci, abin da duk ya ce kai kai kar ma ka damu. Umar dan Khattab ya ce sai na koma gefe guda, ina can ina tsaye, sai aka saukarwa da annabi wata sura, sai ya aika wuri na, sai ya ce a kirawo ni, fa aqra'ahu iyaya, sai ya karanta mu wannan surar. Fa qala ya rasul, sai Umar ya ce ya Rasulullah, a huwa fatuhun? Yanzu wannan sulhun da aka yi na Hudaybiya shine fatuhu din? Wannan sulhun da aka yi yanzu wannan shi za a sawa suna fatuhu? Qala na'am. Yace ƙwarai wannan shine fatahu din da Allah yake nufi, inna fatahna laka fatahan mubina. Fa tabat nafsuhu, daga nan sai hankalin Umar ya kwanta, wa raja'a sai koma inda yake. To a sai da Allah ce inna fatahna laka fatahan mubina, lalle za mu yi maka buɗi buɗi wanda yake mabayyani. Me ake nufi da fatahan mubina a nan gurin? Sulhul Hudaybiyya, ba fatahu Makka ba. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa fatahu Makka, fatahu Makka, fatahu Makka, ba kuma fatahu Makka ake nufi ba. Ina fatan kun fahimta. To menene sulhul Hudaybiyya? Kuma a yaushe aka yi sulhul Hudaybiyya? A taƙaice sulhul Hudaybiyya sulhu ne da aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka. Wannan sulhu an yi shi cikin watan Zulqa'ida a shekara ta 6 bayan hijira. Shekara ta 6 bayan Annabi ya hijira zuwa Madina, a cikin watan Zulqa'ida manzon Allah ya taho shi da sahabbai za su zo Makka don su yi umara. Sai suka zo daidai wurin da ake da wata rijiya da ake kira Hudaybiya. Sai manzon Allah ya sansani a wajen, ya ce a je a faɗa wa mutanen Makka cewa ba yaƙi muka zo ba, ga mu da harami a jikin mu, umara muka zo. Kada su ce za su fuskance mu da faɗa, su ƙyale mu mu je ɗakin Allah mu yi ibada mu fito mu tafi. Wa zai tura? Sai annabi kira Abubakar Siddiq ya ce kai ya kamata ka je. Abubakar a ya kira sai Umar dan Khattab ya ce kai ya kamata ka je. Umar dan Khattab ya ce a a manzon Allah, cikin Banu Adi ya'yan dangina kusan ba wanda ya rage cikin Makka sai yan kaɗan. Su ne waɗanda zan iya shiga maka ƙarƙashin kulawarsu da kariyarsu, za su zare takobi su bani kariya duk da ba su musulunta ba, amma yanzu babu su cikin garin Makka. Ba ko wanda Qurayshawa ke jin haushinsa a duniya irin ni. Da haka ni a ra'ayina ka samu wani mutum wanda yake dan dangi ne a Makka, wanda in ma ba za a ƙyale shi dan Allah ba to a ƙyale shi dan danginsa. Da haka ka tura Usman dan Affan. Sai annabi kira Usman dan Affan ya ce je ka faɗa wa Qurayshawa cewa ba mun zo yaki ba ne, mun zo ne don mu yi umara mu koma garin mu. Da haka su ƙyale mu mu zo mu yi umara mu koma, ba faɗa muka zo ba. Usman dan Affan sai ya shiga cikin garin Makka. Da ya je ya sami Abu Sufyan cikin shugabannin Qurayshawa gaba ɗaya, Yace abin da manzon Allah ya turo da shi kun ji kun ji kun ji kun ji, ya ce muku kaza, ya ce muku kaza. Abin da ya zo muku da shi ba rigima ba ce ba. Umara kawai za mu zo mu fita mu koma. Kafiran Makka suka shawarta suka ce ai yanzu abin kunya ne a wurin mu, mun kafta da annabi a Badar, mun kafta da shi a Hudu, mun yi kaza, yanzu kuma abu ya zo garin misalin alin ya fita, sai ya ce mun zama ragwaye. Suka ce kai Usmanu, ka je ka faɗa masa ba zai shiga ba wannan shekarar, mun ki mu yadda ba, amma kai in kana so ga ɗakin nan je kai tsawafi kai sa'ayi kai umar ka tafi. Usman dan Affan ya ce ma kuntu li atufa hatta yatufa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba zan taɓa yin tawafi ga ɗakin Ka'aba ba sai in manzon Allah ya riga ni. Ku riƙe kayan ku, in dai wannan alfarma ce ta in je in yi ni kadai ba zan yi ba. Annabi na can bayan gari tsakaninsu da Makka mil 6. Sai masu jita jita suka zo suka cewa annabi ai an kashe Usman dan Affan. Annabi ce sun kashe Usman, aka ce an kashe shi. Yace to ko in dai har sun kashe Usman, duk da mun shigo da shirin fada ba, to za mu shiga cikin Makka ko da ƙarfin ya. Yace wallahi la uqatilannahum hatta tanfarida salifatu. Yace sai na yake su ko da za a cire kaina gaba ɗaya. Sai manzon Allah ya zo ya tsaya gindin wata itaciya, ya ce man yubayi'uni, wane ne zai mun mubaya'a? Sahabbai suka shiga layi, kowa ya tsora hannunsa kan hannun annabi kan cewa yayi wa annabi mubaya'a akan mutuwa. Wani ce na yi mubaya'a ba zan gudu ba, ko ka ce akan mutuwa ko ka ce ba za ka gudu ba, dai ai duk ɗaya ne, dai in baka gudu ba mutuwa na iya zuwa. Haka suka wa annabi mubaya'a. A lokacin Usman dan Affan baya nan, sai annabi ya ɗaga hannunsa ya ce wa hadhihi an Usmanu, ya ɗora akan hannun, ya ce wannan hannun a madadin Usman dan Affan. Wani sahabi yake cewa yo ba gara ma a ce ba ka da hannu ba, annabi ya ɗauki hannunsa ya sa ya ce a madadin naka da a ce naka ka sa a nashi. Ma'ana a lokacin a wannan mubayar gaba ɗaya wa ya fi kowa rabota? Usman dan Affan, duk da baya wajen, saboda annabi ya wakilci hannun annabi ya wakilci nashi. Annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi ya riga ya gama mubaya'a. Salmatu bin al-Akwa ya shiga layi da farko yayi mubaya'a, aka daɗe ya sake shigowa layi ya sake mubaya'a, aka daɗe ya sake shigowa sahun ƙarshe mubaya'a har sau uku, saboda kwaɗayin son biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane nawa ne suka yi masa mubaya'a? Mutum 1400. Wannan ita ce ruwaya mafi inganci, waɗansu sun ce 1500, amma 1400 dukkan su sun yi mubaya'a ko dai akan mutuwa ko ba za su gudu ba. Haka suka kasance. Shine sai Allah ya saukar da laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Ya saukar da wannan cewa Allah ya yarda da mu'minan da suka yi mubaya'a da kai a ƙarƙashin itaciya. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu na imani, da haka ya saukar da nutsuwa ta tare da su subhanahu wa ta'ala. Ko manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce dukkan wanda ya mubaya'a a ƙarƙashin bishiyar nan ba zai shiga wuta ba. La yaliju an-nara ahadun baya'a tahta ash-shajara. Haka hadisin Muslim ya nuna. Mutum 1400 cikin zaratan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi ya tsaya yana jira za a tafi hayya alal jihad, sai ga sako ya zo Usman ya dawo. Sai manzon Allah ya dakatar da sojojin su, to a dakata. Sai ko mutanen Makka sai suka yi ta turo da jakadu ɗaya bayan ɗaya, su Urwa ibn waye, su wane ne wane ne, su Abu Budayr, su waye, har suka turo manzon su na ƙarshe wanda zai zo a yi sulhu da shi, shine Suhail ibn Amr, wanda shi suka turo don a yi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa dai su ba sa son a shiga Makka wannan shekara, suna son sun shekara mai zuwa ko dai wani lokaci na gaba, dan kada ya kasance sun shiga cikin kaskanci. Sai manzon Allah ya ce to a zauna a rubuta sulhu. Manzon Allah ya zauna, yau mutum sahabbai ana rubutawa, yau mutum ya rubutu na rubutu yana imla'i. Sai ce hadha ma salaha alaihi Muhammadun Rasulullah. Sai Suhail ibn Amr ya ce dakata a nan gurin. Tun daga farko daga bismillah aka fara, ya ce bismillahir rahmanir rahim. Suhail ibn Amr ya ce dakata, mun san Allahu, amma da ar-rahman da ar-rahim kan ba mu sani ba, a goge su. Ka rubuta yadda muka saba tun da can, bismika Allahumma, bismika Allahumma, kar ka ce mana Bismillahir rahmanir rahim. Wanda Allah ya kiri ya ce to a goge da kalmar Rahman da kalmar rahim aka goge. Sannan aka je gaba, haza ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullahi Quraishan. Wannan shine abin da Muhammad Rasulullah yayi sulhu da Quraish. Dakata, goge kalmar Rasulullahi. Sai in mun yadda kai Rasulullahi ne, mahana ka shiga garin mu, ma yaƙe ka a Badar da Uhudu, Ai ba mu yadda ba, kai kana nan tsagwaran ka sunanka Muhammad dan Abdullahi, haka za a rubuta. Manzon Allah ya ce na san ni manzon Allah ne ko da kun kareta ni. Yace mai rubutu goge kalmar Rasulullahi. Ali ya ce ba za a goge ba. Sai ka goge na ce Ali ya ce ba za a goge ba. Manzon Allah da kansa ya sa hannu ya goge. Yace a rubuta Muhammad bin Abdullahi, Muhammad dan Abdullahi. Wannan shine abin da Muhammad dan Abdullahi ya yi sulhu da mutanen Makka bisa ga cewa ya ce ina so in je in shiga umara ne in fito ba tare da faɗa ba. Suhail bin Amr ya ce ba bana ba sai shekara mai zuwa, ba za ka shiga ba yanzu. Manzo Allah ce ba za mu shiga ba za ka ce eh ba komai, ba za mu shiga ba yanzu sai shekara mai zuwa, Allah kai mu lafiya. A je na gaba, dukkan wanda yayi sai suka ce kai yanzu ka faɗi naka ƙyale mu karasa saura. Dukkan wanda yayi ridda daga musulunci ya dawo kafirci za mu riƙe shi, amma duk wanda ya fita daga kafirci ya dawo cikin ku ko musulmi za ka kawo mana. Kun fahimci wannan? Idan mutum ya ridda ya bar musulunci ya koma wajen su za su yi ne, za su riƙe shi. Amma in mutum ya shiga musulunci dole annabi ya mayar da shi wurin su kuma. Manzo Allah ce an yadda, an yadda. Ana cikin wannan magana sai ga wani bawan Allah Abu Jandal ya fito daga Makka, ya gudu yana ɗaure da mari da sasari duk a jikinsa, an azabta shi da menene saboda ya musulunta. Yana zuwa ya faɗi gaban musulmi, sai Suhail bin Amr ya ce ga mutumin farko da zaka fara ba mu shine wannan. Manzo Allah ce an ba ku. Wannan duk yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Yace an ba ku ɗauke shi ku tafi. Abu Jandal ya ce yanzu na musulunta an azabtar da ni a mayar da ni wurin su. Manzo Allah ce ka haƙura, Allah ba zai kunyatar da kai ba zai kunyatar da addinin sa ba komai. Haka aka yi wannan sulhu, aka tashi aka tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba ruwan sahabbai, kowa ransa ya ɓaci. A nan ne Umar dan Khattab ya zo same shi, ya ce wannan ya Allah ba da gaske muke ba mu addinin ne? Da gaske ke waɗancan ba makareta ba ne, zaka ce ƙarya suke. Yanzu idan an kashe mu ba aljanna za mu ba? Yace eh. Waɗancan an kashe su ga wakin su ba su ya ce eh. To dan me za mu karɓi kaskanci? Dan me wannan ai kaskanci ne? Manzon Allah ce ya haƙuri, Allah ba zai kunyatar da ni ba. Ya je wurin Abubakar, Abubakar ma ya faɗa masa haka. Sahabbai duk suna cikin damuwa dan ba su yarda da wannan sulhun ba, sun sallama wa annabi ne, amma su a zaɓin su sai da ayi a gumurzu duk abin da zai faru faru. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, dama ka'idar wanda ya ɗauko aikin hajji da umara idan an tsare shi akan hanya sai ya cire ihramin sa ya aski ya koma gida. Yace ku tashi ku je ku yi aski, kowa ya cire ihramin sa mu koma Madina. Ga su fa tsakaninsa da Makka mil 6, yanzu za su koma Madina. Sai sahabbai suka shiru kamar ba su ji manzon Allah ba. Sai manzon Allah ya shiga bukka saurin matarsa Ummu Salma, ya ce da ita mutane sun halaka, na ce da su su kaza sun ki. Tace abin da zaka yi, ka je gaban su ka kirawo mai aski ya fara ma ka cire ihramin ka sa kayan gida ka gani, kai kuma ka ce musu komai. Sai manzon Allah ya zo gaban sahabbai ya cire kayansa, a ya sa aka masa aski ya cire kayansa ya sa na gida. Sannan sai sahabbai kowa kuma a guje ya je na ta abin nan. Umar dan Khattab cikin tambayoyi sai ya ce wai ba ka ce ma kai mafarki ba za mu shiga Makka la tadkhulun al-masjid al-haram insha Allah. Yace eh na ce maka za mu shiga ba, amma na ce maka wannan shekarar. To haka manzon Allah yayi umara, a haka yake yayi aski ya cire abin da ya sa kayan gida, duk sahabbai suka ce suka sa kayan gida. Akan hanyar su ta koma Madina ne aka saukar da wannan inna fatahna laka fatahan mubina gaba ɗayanta. Gaba ɗayanta akan wannan hanya aka saukar da ita. Ina fata an fahimta. To yanzu wannan abin da aka yi dai kowa ya ga me aka yi. Yanzu ya aka yi wannan za a sa masa suna fatahu. To inda za a sa masa suna fatahu din, a wannan lokacin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga cikin Makka da ƙarfi, akwai musulmai da dama da sun shiga musulunci amma sun ɓoye. Kuma su musulmai da annabi da sahabbai ba su san su ba, kila su je su karkace su suna tsammanin kafirai ne. Ɗaya kenan. Na biyu, za a kashe adadin kafirai da dama suna kan kafirci ba su musulunta ba.
An gane ko? Amma jinkirin da aka yi cikin wannan shekara biyu kafin a zo a yi fatahu Makka a shekara ta 8, da can annabi ya zo da mutum 1,400, da aka zo fatahu Makka sai gashi ya zo da mutum 10,000 cikin sojoji. Wannan ba fatahu ba ne ba? To shi da fatahu mubina da na yi, shi ne fatahu mubina din. Ba Makkan ce fatahu mubina, Hudaybiya da ta buɗe ƙofa mutane suka shiga musulunci ita ce fatahu mubina. Saboda da aka yi wannan sulhu aka koma gida, da yawa daga cikin kafiran Makka sun sake wa kansu lissafi, suka ce kai, wannan mutumin da gaske yake, ba dan rigima ba ne ba, in dan rigima ne ba zai karɓi wannan ba. Kuma waɗanda suke sun ɓoye musuluncin su suka samu suka rinka yin hijira suna komawa Madina. Da haka da haka kuma annabin ya ƙara ƙarfi da ya zo cikin mutum 10,000, sa Abu Sufyan duk ba guduwa suka yi ba, kuma da kanshi ya zo da cewa duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda ya kaza ya tsira, domin ya nuna addinin ba na tashin hankali ba ne, so ake a sakan masa mara ya yaɗu. In mutum ya ce zai dakatar da shi, to shine rigima take. Amma ka yi naka in yi nawa, ka tallata naka in tallata nawa, a ga mutane su yi hukunci su ɗauki wanda yake shine daidai. In kai har ka ce ba za ka yi kafirci ba, za ka yi imani ba, kar ka tilasta mun kuma ka ce ni ko ba zan yi imanin ba suna kuma kafircin ka. An gane ko? To ka tafi da wannan shine sulhu Hudaybiya. Allah ce wallahi rijalun mu'minun nisa'un mu'minatun kan gaba, ba dan waɗansu mu'minai maza da mata ba da baku san su ba, da ya umarce ku shiga ciki ku je ku, amma idan ku je fa tusibakum minhum ma'arratun bi ghairi ilm, sai ku je ku karkashe su, kuma ƙarshe Allah ya fushi da ku ba tare da ilimin ku ba, kun kashe mu'minai. Da haka sai aka dakatar. Law tazayyalu la azabna alladhina kafaru minhum, inda a ce sun fita sun bar kan wurin da an azabtar da kafirai azaba wanda take mai radadi. To ina ganin wannan dai shine sulhu Hudaybiya ta kace, kuma surar gaba ɗayanta tun daga nan inda muka fara har zuwa ƙarshe za mu yi ta tattaunawa ne akan hukunce-hukunce da fa'idoji da ke cikin sulhun har zuwa ƙarshe da kuma darussa da ke cikin insha Allah ta'ala. Amma saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa zama da wanda muka kuskure.